Ba fa addini ya karanta ba. Sufi ne wanda ya karanta luga, bai san addini ba. Luga ya karanta, ba addini ba. Bai karanta addini ba. Sai yasa ko fatoyi da yake bayarwa zaka ji akwai rakakiya a ciki, akwai rakaka, ba ilimi a ciki. Saboda bai karanta addini ba. Addini mu ne muka karanta shi, layin mu ne shari'a na karanta Islamic Madina, ka zo mu karantar da kai. Mu addini muka karanta tsantsa. Wallahi shi muka karanta, kuma a wajen malamai da katira professors na gaskiya. Amma dan kaje ka karanta luganka a Bayero University ko a ATV wanda ta karanta da kai luga, shi na yana kamanci addini? Wallahi wallahi wannan fatawa da ya bar jahilci ce. Waye ce a bisa Allah? Ba wancan mahaukacin ba ne na Kano? Ya ce maulidi ya girmi sallah, ya girmi azumi, ya girmi haji, ya girmi mai gaba gadi kenan, gaba gadi ya fito gaba gadi babu mai iya.
To babban abin da ke damun Dr. Jaki shine hassada da kuma ganin kai. Hatta malam mai ahlari ya ce haramun ne ru'yatul fadl adal gairi, ka rinƙa ganin kai kafi wani. Yanzu a ƴan uwa, abin da nake so ku fuskanta, shi wannan Dr. Jakin da yake da'awar yayi karatu a garin Madina, wanda da ya je garin Madina ma ba abin da ya gane a karatu. Babu abin da ya gane a karatun. Kawai ya je ne an yi asaran kuɗin tara. Yana da awai ya je Madina, ya je Madina, mutumin da har yanzu ko larabcin kirki bai gama iyawa ba. Larabci na kirki bai gama iyawa ba, amma wai shine zai kalla kamar Professor Ibrahim Makari wai ya ce mai wai jahili, wai bai karatu ba, wai luga ya karanta. To bari ka ji in gaya maka. Dr. Idrisu, ko ka ƙi ko ka so, duk Najeriya ba inda ya kai Zaria malamai, kuma duk Najeriya ba inda ya kai Zaria koyar da addinin Musulunci. Zaria ne zaka zo ka samu a layi guda zaka iya samun zaure inda ake koyar da kowane irin fanni na addini, zaka iya samun gidaje fiye da 20. Wallahi duk arewa ko Kano bata kai Zaria ilimi ba, ko Kano bata kai Zaria koyar da addini ba ila yaumina haza. Zaria ne zaka zo ka samu unguwa guda, duk unguwar malamai ne, zaure ne, duk wasu littafi da ka sani na addini ana koyarwa. Kuma shi Professor Ibrahim Makari ba malami ba ne na kwali kawai. Professor Ibrahim Makari kamun ya tafi jami'a, kuma yayi jami'a, wata jami'ar yayi? Yayi Masar, yayi Masar ya kuma ba za ka taɓa haɗa jami'ar Misra da jami'ar Madina ba, domin malaman jami'ar Madina ɗaliban jami'ar Misra ne. Misra ba Alƙahira, an fahimta ko? Al-Azhar. Malaman jami'ar Madina ɗaliban Azhar ne. Yau da wanda ya fito daga jami'ar Madina da wanda ya fito daga jami'ar Azhar, wanda ya fito daga jami'ar Azhar qualification ɗin shi ya fi ƙarfi, ya fi kyau, an fi girmama ilimin. Saboda har gobe har jibi mutanen Misra sun fi mutanen Madina ilimi. Wannan shine maganan gaskiya. Kasancewar an samu Ƙur'ani a Makka, manzo Allah ya koma garin Madina, to Masar malamai ne tun zamanin Annabi Musa. Tun ma kamun zamanin Annabi Musa suke malamai. Domin yawancin annabawa a can aka yi su, su Annabi Yusuf, su Annabi Musa, su Annabi ga su nan, duk a can aka yi su. To kuma abin da nake so ku fuskanta ƴan uwa, wannan hassadan da Dr. Jaki yake yi, Makarin ma ya koyar da shi a ainihin wannan me yake da suna a Bayero University, Makarin ma ya koyar da shi. Kuma bari ka ji na gaya maka, kamun shi Professor Ibrahim Makari ya bar garin Zaria ma malami ne bi kulli ma'anar ilimi. Kamin ya bar garin Zaria, duk abin da kake magana na shari'a, fiqhu, tun daga kan ainihin ƙawa'idi har zuwa Muktasarul Khalil, sai da Professor Ibrahim Makari ya ƙura bangon wannan karatun kamin ya tafi ya je nema, kamin ya je karatun kwali. Yanzu saboda kai ko ba wani zaure da ka je ka zauna kai karatu tun daga kan ahalari, ahalarin ma an ce ba gama iyawa ba. Ahalarin ma ɗalibanka sun rantse mana, sun tabbatar mana da cewa ba za ka iya koyar da ahalari min gilafin ila gilafin ba. Shi ko Professor Ibrahim Makari kamin ya tafi ya je ya karatu na kwali irin naka wannan karatun shan ruwan, sai da ya gama da duk abin da ya shafi harkar shari'a, fiqhu, tun daga farkon ƙawa'idi har zuwa Muktasar Khalil, sai da ya koya a gaban malamai a Zaria. Sannan ɓangaren hadisi sai da ya gama da dukkan wani littafi na hadisi, sannan ya koma wajen, bayan ya dawo daga Masar, sannan ya koma wajen ainihin Maulana Sharif Saleh, ya je ƙara dandaƙan ilimin hadisi a can.
Amma saboda tsabagen hassada wai ka ce wai kai ne zaka koyar da Professor Ibrahim Makari, wai yanzu ka koya mai shari'a, kai shari'a ka karanta. Shiriri ta dai. Me ya karanta in ba shiriri ta ba? Wanda yanzu zan tabbatar ma da al'umma cewa baka san shuruɗu salatil juma'ati ma baka sani ba, tunda kwanan nan kai sallan juma'a ba huɗu ba. Kai sallan juma'a menene? Babu huɗu ba. Kai sallan juma'a ba menene? Babu huɗu ba. Saboda haka ina ƙara gaya maka Dr. Jaki, wallahi al'azim, da za a tattaro duka malaman ku na Wahabiyawa gabaki ɗaya a sa su fi sa'idin wayirin a wuri guda, a ɗauko Professor Ibrahim Makari shi kaɗai, duka ya fi su ilimi. Duk malaman ku na Wahabiyawa. Shin wai wannan kujerar da aka bashi ya zauna matsayin limamin masallacin Abuja, jahilci ne kai shi? Shin kana ganin za a ɗauki wanda bai san shari'a ba, wanda bai san ilimin shari'a ba, a kai shi wannan kujera masallacin Najeriya gabaki ɗaya, babban masallacin Najeriya, ya zama shine babban limami da duk sanda wani babba zai zo ya sallah a masallacin shi zai jagorancin sallah? Kai kana tunanin wanda bai san shari'a ba za a ɗauki wannan muƙamin a bashi? Hassada tana damun ka. Kuma ina ƙara gaya maka, wallahi al'azim, babu inda zaka je Dr. Idris, wannan ibadar da kake yi da wannan aikin alherin da kana ganin kana yi, ran alkiyama zaka tashi a cikin littafin ka babu komai, saboda annabi ne ya faɗa. Annabi yake: "Iyyakum wal hasada, na hana ku yin hasada, fa innal hasada, domin ita hasada, ta'kulul hasanati, tana cinye kyawawan aiki, kama ta'kulun narul haɗaba, kamar yadda wuta take cinye kirare." Ba ka da komai, duk daga malaman ɗariƙan har malaman izalan, dukkansu ba abin da kake musu sai hasada. Baka bar mu mu sufaye ba, sannan baka bar ƴan uwanka ma wahabiyawa ba. Hasada, kowa ya gane kai yanzu mahassadi ne. To ka sani, maganan annabi ba ta tashi, maganan manzon Allah gaskiya ce. Duk mai yin hasada, hasada na kwashe kyawawan ayyukan shi, sai ranar alkiyama ta yi ya tashi cikin littafin shi babu komai. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Ƴan uwa, bari in tabbatar muku da shi da yake da awan ya san shari'a, bari in tabbatar muku da jahilcin shi, bari in tabbatar muku da jahilcin Dr. Jaki. Bari yanzu nan zan tabbatar muku, ƴan uwa. Ya bari in tabbatar muku da jahilcin Dr. Jaki. Yanzu zan tabbatar muku da jahilcin Dr. Jaki. Ku tabbatar da jahilin fa wallahi jahili ne. Eh, jahilin wallahi tallahi jahili ne. Eh, shine abin da zan tabbatar muku yanzu. Jahilin jahili ne. Eh, da gaske ne, jahilin jahili ne. Dan wannan abin da yayi, in ba rashin sanin addini ba, to ba yanda za a yi shi. Eh. Dan mutum mai ilimi ai ba zai yi haka ba, sai dai mutum jahili. Tabbatar da jahilin jahili ne.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ina ga ɗan zazzaɓi na ɗan tashi, ina ga da mai sallah kawai. Ya wato subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Malam Nazir, kai da kai mana sallah ma.
To ƴan uwa, wannan sallah ce ba Dr. Jaki aka yi ta babu huɗuba. To yanzu abin da nake so ku lura a wannan sallar da aka yi, sallah ce aka yi ta babu huɗuba. Yanzu wanda ya karanta shari'a, za a ce a makarantar shi an rasa samun wanda zai iya zuwa ya ja huɗuba? Wannan me yake nuna muku? Yana nuna muku shi limamin jahili ne, ɗaliban shi ma jahilai ne. Limamin jahili ne, ɗaliban shi ma jahilai ne, amma wai shi ke kallon Professor Ibrahim Makari ya ce mai Professor Ibrahim wai jahili ne, wai bai san shari'a ba, shi ya karanta shari'a. Gashi yanzu ya nuna cewa shi jahili, ɗaliban shi jahilai. Wallahi tallahi, idan da a ce ɗaliban Dr. Jaki malamai ne, lokacin da zazzaɓin ya kama shi ya ga ba zai iya yin huɗuban ba, ai zai iya ce ma ɗaya daga cikin ɗaliban shi, ta so ka yi huɗuba ka ja sallah. To duk jahilai ne a gaban shi. Dan dai huɗuban juma'a da zaka zo ka yi, a faɗa mai akan topic ɗin da zai yi, ba sai ya rubuta ba. Wallahi tallahi ba zai mun huɗubar dai minti 5 in akwai malamai a ciki. Muna kallon irin abokanan mu a irin su Sayyidi Abul Fatahi, muna kallon irin su ainihin ya yake da suna ɗan uwa Sayyid Nasiru Ado Musa. Muna kallon yadda idan har sometimes muna kallon yadda suke yin huɗuba, ba sa dubawa, ba sai sun duba ba. Amma da yake makarantar malamin jahili, ɗaliban jahilai, huɗuba ce an rasa wanda zai iya huɗuba, sai aka yi sallah babu huɗuba.
Wannan ke tabbatar da makarantar Dr. Jaki jahilai ne, shi jahili ne, ɗaliban ma jahilai ne. Dan inda ba jahilai ba ne, wannan wallahi in ba ya tabbatar da cewa ba mu iya yin huɗubar a cikin masallacin ba, a cikin makarantar tashi ba, wallahi da akwai wanda zai iya cewa zai yi, zo ka ji, zo ka yi huɗuba yau, ni zazzaɓi ya kama ni, kuma kai zaka ja mu sallah. Sai aka yi sallah babu huɗuba. To bari mu ji menene abin da jamhurin malamai, idan an ce jamhurin malamai fa, a ce ainihin kashi 8 ko kashi 9 cikin 10 abin da suka tafi akan yin sallah babu huɗuba. To kaga wannan in ana maganar jahilci yanzu, wannan abin da kake kira jahilci wallahi ba zai taɓa faruwa a masallacin Professor Ibrahim Makari ba. A ce Professor ya zo zai ba da sallah ba a yi huɗuba ba, sannan kuma zazzaɓi ya kama shi, wallahi a cikin ɗaliban Professor Ibrahim Makari akwai wanda za su tashi su yi huɗuban a lokacin, sannan kuma su ja sallar. Kai ko da yake jahili ne, ɗalibanka jahilai, ba wanda zai iya ba da ainihin, ba wanda zai iya ba da sallah, ba wanda zai iya huɗuba a wurin. Hakan nan aka yi sallan babu huɗuba. Kuma na ga wani ma basalafe ya zo ya rantsi, ya kuma ya rantsi, ya ce su Idrisu sun yi juma'a ko ba su da sallan juma'a. Na ga wasu jahilai a cikin ɗalibanka sun zo suna mai raddi. To bari ku ji abin da malamai suka tafi. An fahimta ko? Allazi alaihi jamahiru ahli ilimi, abin da jamhuriyar malamai suka tafi. Wa minhum, daga cikin jamhuriyar malamai, ashabul mazahibil arba'a, akwai ma'abota mazhaban nan guda huɗu. Na farko shine Imam Malik, wannan ita ce abin da Imam Malik ya tafi akai, sallah ba a yin ta sai da huɗu ba. Na biyu shine Imam Shafi'i, wannan shine abin da Imam Shafi'i ya tafi, ba a sallah sai da huɗu ba. Na uku shine Abu Hanifa, abin da Abu Hanifa ya tafi, ba a sallah sai da huɗu ba. Na huɗu shine Ahmad bin Hanbali, malamin Ibn Taymiyyah, shi ma ya tafi cewa sallah ba ta inganta sai da huɗu ba. To kai Dr. Jaki, wace mazhaba kake bi? Wayannan malaman sun tabbatar da ba a sallan juma'a sai da huɗu ba, amma saboda jahilci haka kasa aka yi sallan juma'a babu huɗu ba. To sallan ka bata yi ba, sallan ka bata yi ba. Annal kudubata wajibatun, jamhurin malamai suka ce lalle huɗubar juma'a wajiba ce. Wa sharɗun li sihhatil juma'a, ita ce sharaɗi ma na ingancin juma'a. A cikin malaman nan gabaki ɗaya Hassan al-Basri ne kawai ya tafi akan cewa ba wajiba bace, kuma shi ma sai da malamai suka ce mai kuskure, yayi kuskuren fahimta ne. Hassan al-Basri kawai malamai sun ce yayi kuskuren fahimta ne akan zancen cewa huɗu ba wajiba bace. An fahimta? Qala al-Mawardi rahimahullahu ya ce hudubatul juma'a, ita huɗubar juma'a wajibatun wajiba ce, wa hiya min sharɗi sihhatiha, huɗubar juma'a ita ce ma sharaɗin ainihin ingancin sallan juma'a. Yace la yasihhu ada'ul juma'ati, ba da sallan juma'a baya inganta illa biha, sai da huɗuba. Fa huwa mazhabul fuqaha kafatan, wannan shine mazhabar malaman fiqh gabaki ɗaya. Kaza an ce kafatan gabaki ɗaya, wallahi tallahi ba yadda zai Professor Ibrahim Makari ya je zai yi limanci ba a yi huɗuba ba, sannan zazzaɓi ya kama shi, sannan ya ce kawai cikin ɗaliban shi zo kai mana sallah ba huɗuba, wallahi ƙarya ne. Wallahi a cikin ɗaliban nan nashi sai an samu wanda zai zo ya huɗuba da ka. Amma da yake nan ma duniya ya kamata ku ƙara tantance lalle makarantar Dr. Jaki jahilci ake koyarwa, ba malamai. Ɗaliban nan da suka kai shekara, yana cewa kai shekara 30 yana koyarwa, har yanzu ba a samu wanda zai iya yin huɗuba da kai a masallacin shi ba. Babu. Kawai ra'ayin shi yake koya musu, yana koya masa ra'ayin shi ne da ta'assubanci kawai da yahudanci. Fa huwa mazhabul fuqaha'i kafatan, lallai yin sallan juma'a da huɗuba shine mazhabar malaman fiqh gabaki ɗaya, illal Hasanul Basri, sai Hasanul Basri shi kaɗai ne. Kuma shi Hasan fa innahu shazza anil ijma'i, shi kaɗai ne ya cire kanshi, ya kaɗaita daga wannan ijma'in. Wa qala innaha laysat wajiba, shi kaɗai ne ya ce huɗuba ba wajiba bace, li'annal juma'ata, domin juma'a qad tasihhu liman yahduru al-khutbata, tana inganta ga wanda bai samu huɗuba ba, ma'ana mamu wanda ya zo an riga an gama huɗuba, in ya zo yayi sallah shi hujjarsa kenan. Walau kanat wajiba, da ta kasance wajiba, lam yasih idrakul juma'ati illa biha, da ba zai inganta ba riskan juma'a sai da ita. Yana magana akan mamu kenan. To sai malamai suka ce wa haza khata'un, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Wa yudahu Wa yudihuhu ijma'u min qibal al-Hasan. An fuskantar da wannan ijma'in ta ɓangaren Hasan al-Basri. Malamai suka ce wannan kuskure ne, kuskuren fahimta ne Hasan al-Basri yayi, amma sallan Juma'a ba ta yiwuwa sai da huɗu ba. To ga mutumin da yake cewa makar jahili, sai ga shi ne ya zo ya tafka jahilci. Kuka yi sallan Juma'a ba huɗu ba, kun saba ma dukkan jamhuriyar malamai. Dr. Jaki, Dr. Jaki, ina kake? Dalla ka kawo mana, ka zo ka karanta mana littafi. Kana abu da jahilci, wai kai ne zaka kallon Professor Ibrahim Makari, wanda wallahi alazim ka zo ga senior lecturer a nan garin Kaduna, wanda muna ƙara gaya ya ku ƴan uwa, kar ku ji an ce wai Kaduna headquarter ce ta Izala. Wallahi tallahi, hatta jami'o'i in kun je, manyan malaman ƴan ɗariƙa ne. Wallahi wallahi, jami'o'i ɓangaren abin da ya shafi koyar da addini, yanzu dai in ka je ABU za ga manyan gagaruman malaman addini a ABU ƴan ɗariƙa ne. Sannan in ka zo nan Kaduna State University, za ka samu manya-manyan gagaruman malamai irin su Dr. Aminu Yahuza, wallahi ɗan ɗariƙa ne, ɗan Zaria. Irin su Dr. Fatiki, za ka samu ƴan ɗariƙa ne. Irin su Dr. Khalil, duk ƴan ɗariƙa ne. Su ne senior lecturer a garin Kaduna a university namu. Duk isanka ko kai waye ɗan Izala, sai duka je ka su koyar da kai, kuma duka ƴan ɗariƙa ne. Wayannan senior lecturers ɗin da kake ganin su, wallahi in suka ga Professor Ibrahim Makari, kin jina me suke. In yana wani abu ma, ka zo ka ga yadda suke biyo bayan shi. Kuma yawancin su ma sun riga shi fara harkan tadris, amma saboda baiwa da ilimi da Allah ya ba Professor Ibrahim Makari, amma saboda manafinci da zindiƙanci irin na Dr. Jaki, wai ya kalla kamar Professor Ibrahim, wanda alimun Ibnu alimin Ibnu alimin Ibnu alimin, malami dan malami dan malami dan malami. Yanzu ba baban Professor Ibrahim Makari ba ka zama limamin Juma'a a garin Zaz a Kaduna State, yana ɗaya daga cikin mutanen da siyasa ka a gaba ya tantance ka, ya yi maka tambaya akan addinin Musulunci. Baban Professor Ibrahim Makari, shi Ahmad Makarin. An fahimta ko? Baka ainihin zama liman, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na Kaduna wanda sai sun tantance ka. Kai kuwa da Jaki, kai ka faɗa mana kai ɗan mafarauci ne. Babanka mafarauci ne, ba abin da yake illa shiga cikin daji ya sato ƙwan zabo. Ƙwan zabi na mutane, idan zabun mutane sun shiga daji sun yi kwai, ya je yana dubawa, ya ɗibe, ya ɗibe, ya kawo gida ya soya ya ci. Ya je sato ƙwan zabi ne ma, a nan ne fa suka ci karo da baƙin maciji, baƙin maciji ya sare shi ya kashe shi. Kai ka ba mu wannan labarin. Da kanka ka ba mu wannan labarin, muna da bidiyon a ajiye. To za ka haɗa da ɗan mafarauci da ɗan malami? Ya kai da ka gaje farauta, farauta za a samu a gidanka. Shi kuma da ya gaje ilimi, dole ilimi za a samu a gidan shi. Professor Ibrahim Makari shi malami ne, baban shi malami, kakan shi malami, kakan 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 shi malami. Kai kuma fa waye ubanka? Tsohon mafarauci, ɓarawon ƙwan zabi. Saboda haka ƴan uwa, lallai Dr. Jaki akwai son zuciya cikin lamarin shi. Bari in sa muku wani bidiyo ku ji kuma inda ya nuna ma shi ya fi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dr. Jaki ya fi manzon Allah. Eh, domin ya kamanta kanshi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari ku ji.
Amma duk abin da na mu faɗa, wallahi gaskiya ne. Amrul Asi, bari ɗan yi gewaya. Mazala yana huɗu ba, sai yana rubutawa. Sai wadansu sahabbai suka ce masa, kai mazala ɗan adam ne, yana magana cikin fushi, yana magana cikin yarda, komai kana rubutawa? Duk huɗu duk magana da mazala ke faɗa kana rubutawa? Alhali mazala mutum ne, yakan faɗi magana da fushi, yakan faɗa da yarda, dukkan rubuta kai saro mutane. Sai je gaya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, ina rantsuwa da wadda raina ke hannunsa. Manzon Allah ya nuna harcen sai ce, ba abin da ke fita a nan sai gaskiya, ci gaba da rubuta, ci gaba da ina cikin fushi ko ina yarda, duk ba abin da ke fita sai yarda, sai gaskiya. To mu ma haka ne. Wallahi ko za mu yi magana duniya tana sauraron mu, ba abin da zai fita bakin mu sai gaskiya. Saboda mun san ana sauraron mu a fili kuma muke.
To kun ga yanzu ya haɗa kanshi da manzon Allah. Yadda manzon Allah yake baya laifi, baya kuskure, komai nashi gaskiya ne, shi ba Dr. Jaki nashi gaskiya ne. To mu mun ji dai na manzon Allah akwai nassi, akwai aya. Kai muna so ka kawo mana aya da ta tabbatar da cewa kai baka kuskure, duk abin da kake faɗa gaskiya ne. Dr. Jaki, muna so ka kawo mana.
Shi dai manzon Allah, Allah yana cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ya ce manzon Allah baya magana akan son zuciya, duk abin da kaji manzon Allah ya faɗa wahayi ne. To kai ma muna neman nassi daga gare ka Dr. Jaki, inda Allah ya tabbatar mana da cewa kai baka kuskure, kai ma duk maganar da kake faɗa daidai ne. Bayan manzon Allah, kaga wannan ƙaryata manzon Allah ne. Annabi ba cewa ya kullu bani adama kadda'un, dukkan ɗan adam mai kuskure ne. To yanzu Dr. Jaki ya ce shi baya kuskure. Kaga nan ya ƙaryata manzon Allah, ya ce duk abin da yake faɗa gaskiya ne. Kaga wannan shine tazkiyatun nafsi, kuma shi tazkiyatun nafsi tsarkake rai, ka tsarkake kanka haramun ne a addini. Domin Allah ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah ya ce kada ku tsarkake kawunanku, domin shine yafi kowa sanin waye wanda yafi kowa takawa. To yanzu ka zo ka ce kai duk abin da kake faɗa gaskiya ne, baka kuskure. Kaga wannan matsayin annabi ka ɗauka ka ɗaura ma kanka. Wanda ya haɗa kanshi ga manzon Allah ko mutlaqan ya zama kafiri. Wanda ya ɗauki matsayin annabi ya ɗaura ma kanshi wallahi kafiri ne. Yanzu ka ɗauke matsayin isma bayan Allah annabi kaɗai ya gaya maka wallahi wallahi ya asimuka minan nasi. Allah zai tsare ka daga sharrin mutane, ba abin da zai faru da kai. Kuma isma ya zama manzon Allah baya saɓan Allah, ba wanda yake da wannan sifin sai annabi Muhammadu. Yanzu ka ɗauka duk maganganunka gaskiya ne, ka kai makamin nubuwati. Ka kai makamin menene? Makamin nubuwati. Da ƴan uwa kun ji. Wannan shine farka jakin, yana ganin shi shine akan gaskiya, kowa ɓatacce ne, yana ganin shi kaɗai yake faɗan gaskiya, duk abin da ke faɗa gaskiya ne, duk wanda ba shi ba kuma maƙaryaci ne. Kaga ya ƙaryata menene? Ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah ya tabbatar mana da cewa dukkan mu nan masu kuskure ne, dukkan mu masu kuskure ne. To saboda haka bidiyo na ƙarshe da zan rufe da shi shine bidiyon ɗan uwa Malam Aliyu Rashid Makarfi, wanda duka haƙuri irin na wannan bawan Allah, amma wallahi sai da Dr. Idris ya sa shi ya raddi. Duk haƙuri wannan kowa ya san ko a cikin Wahabiyawa wannan Malam Aliyu Makarfi yana ɗaya daga cikin mutanen kirki, baya cin mutuncin kowa, baya taɓa iyayen kowa, baya zagin kowa, ba wahabiye ne. Wannan shine irin ba wahabiyan da ko da sallah ne zai zama limami, wallahi ni mai ɓarota zan iya bin shi. Wannan a Malam Aliyu Makarfi, wallahi yanzu a ce sallah za ta fiya za ta haɗa mu da shi misali sallah zan bi shi, ko kuma a'a yana da masallaci kusa da gidana zan iya bin shi, saboda gashi dai ba wahabi ne, amma me ba wahabi ne, amma ya kasance shi mutum ne mai girmama ra'ayin kowa, kuma shi mutum ne mai ainihin mutum ne mai baya zagin kowa, kuma mutum ne wanda yake shi ba za ka taɓa jin shi ma yana raddi ba, ba za ka taɓa ji ba, ba za ka taɓa ji yana yin raddi ba. Amma ga shi sai da Dr. Jaki ya sa shi ya yi raddi. Duk abin da mutum zai a rayuwa ya adalci. Allah yana tabaraka wa ta'ala yana gaya mana, ya ayyuhal ladzina amanu la tuhillu sha'airallahi, sai ya ce wala shahral harama wala hadaya wala qala'ida wala aminal baital harama yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana, sai ya ce wa iza halaltum fasdadu, sai ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Allah ya ce wala yajrimannakum, kada ya ɗauke ku shana'anu qaumin, kiyayyan waɗansu mutane, an saddukum, dan sun hana ku anil masjidil harami an ta'tadu, kada ku je ɗakin Allah mai alfarma ku yi masa ta'addanci, wa ta'awanu, ku nemi taimakekeniya alal birri wat taqwa, bisa biyayyan Allah da tsoron Allah. A cikin suratul Ma'ida aya ta 8 kuma Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, kunu qawwamina lillahi shuhada bil qisti, ku kasance masu tsayawa ga Allah, masu shaida da adalci. Sai ya ce wala yajrimannakum, kada ya ɗauke ku shana'anu qaumin, kiyayyan waɗansu mutane, Allah ta'adilu, ku ki musu adalci. Sai ce i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shine mafi kusa da tsoron Allah, wattaqullaha, ku tsoron Allah, inna Allaha kabirun bima ta'maluna, Allah masani da abin da kuke aikatawa. To kaga yanzu kasancewar shi na ba dan ɗariƙa ba, ba wahabi ne, to dole ne mu ma Malam Abdulrashid, a Malam Aliyu Abdulrashid Makarfi adalci. Shi ɗan izala ne, amma wallahi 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 ba ruwan shi da taɓa kowa. Bari ka ji abin da yake faɗa, duk haƙurin shi, amma sai ya ma Dr. Jaki raddi. Bari ka ji.
Yanzu wasu malaman da suke waɗannan wa'azi suna nuna mutane su masu tauhidi ne, ba sai ka je ka ga yadda yake mu'amala da iyayensa ba.
Kai zaka bi sallah ne ma?
Ina fa?
Ana tauhidi babu annabi ne?
Babu.
Ana tauhidi ana kaskantar da annabi? Wai an karanta tauhidi, tauhidi hannun bai hude kenan.
Sosai.
A raina fiqhu ba a gane komai.
To billahi allazi la ilaha illa huwa wa kafa billahi shahidan, ni akwai mutumin da makwabcin Dr. Idrisu ne ya kira ni, ya ce min saboda mummunan ɗabi'a irin na Dr. Idrisu yanzu haka mamashi yana barin ta je roron wake. Duk wanda ya je ƙauye, mu ba mu zaman ƙauye ba, ba mu zaman ƙauye ba, kuma ni na daga cikin mutanen ma da ba ni ban da ƙauye, domin mama ta 'yar Kano ce kusa da gidan sarki, babana kuma ɗan Jega ne, Jega ba ƙauye ba ce, saboda haka ni ban da ƙauye, ban yi zaman ƙauye ba. Amma na tambaya an ce duk wanda ya yi zaman ƙauye ya san ana zuwa roron wake. To har cikin wannan lokacin iskan nan maman da take tana zuwa roron wake. Dan Allah in ya kula da ita da kyau, me zai kai tsohuwa ta tafi roron wake? Kuma wallahi wannan kabaru sidikin labari ne ingantacce. Maman Idris bai bata wadatan da har za ta zauna a gida ya ciyar da ita ya kula da ita yadda ya kamata ba. Wakafa billahi shahidan, wannan maganan wanda ya gaya mun wallahi har cewa ma in faɗi sunan shi, nace ni ba sai na kama sunanka ba, saboda babban mutum ne a cikin gwamnati kuma na kusa da su ne, na kusa da shi, kusa kusa makwabcin shi, ya ce gashi gashi, ya ce wallahi maman Dr. Idrisu saboda tsabagen rashin kulawa yadda ya kamata, wallahi sai ta je roron wake ta samo wake tukuna take dafawa. Ta je roron wake ta ma wani roron wake ta tara wake sannan a sallame ta. Maman Dr. Jaki wallahi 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 babban mutum ne ya faɗa min wannan magana. Eh, babban mutum. Kuma abin da zai baka mamaki, shi wannan babban mutumin wanda ya haɗa da shi muka yi waya, ɗalibin Dr. Jaki ne, ɗalibin Dr. Idrisu ne, ya kira ni a waya domin shi na samu na farauto shi ya bar tafiyar Dr. Idrisu. Ya kira ni a waya ya ce min gani na je gida, gani na je gida, gani na tafi gida, gani na zo wajen wani babban ma'aikacin gwamnati mai matsayi kaza a cikin gwamnati, gani na zo wajen shi na samu yana kallon bidiyon ka, yana kallon karatunka. Sai na ce mai ai na san ka a nan garin Kaduna, gashi ma ku gaisa da shi. Wallahi yana bani wayan muka fara gaisa, ina gajiya ba gajiya kai hima. Babban mutum ne mai matsayi a gwamnati, amma ya buɗe baki ce min wallahi tallahi ka bar wannan mahaukacin Dr. Jaki, ai mutum ne wanda gidan shi ma bai iya riƙewa ba, iyayen shi ma bai iya kulawa da su ba. Yake ce min wallahi mamar shi ko yau ɗin nan sai da ta je roron wake. Roron wake wai ce ƙodago fa a gonan wani, in ma ya biya ta kuɗi, in ma kuma in ta tara waken a kasa shi kashi 10 a bata kashi 1, ta zo gida ta dafa ta yi amfani da shi. Shine ake ce ma roron wake. Duk wanda ya yi mu'amala da 'yan ƙauye ya san ana wannan roron wake. Daman abin da ya shafi ɓangaren Gombe, Bauchi, Jos, Yola, duk suna wannan roron waken, mun sani. To haka in ka ga mu'amala da yake da iyayen shi a gida, abin ba a cewa komai. Saboda haka amma wai shine malami jagora. Saboda haka ƴan uwa, wannan a taƙaice kenan. Wannan mutumin ina ganin iska ya fara bugawa, shi yasa zautuwar tashi ta ƙara bayyana, ta ƙara fitowa fili. Shi yasa ko kwana biyu ba mu cika mai raddi ba, saboda mun gane alamun taɓin hankali a tattare da shi. A tattare da shi babu ilimi, babu hankali, babu iya magana, babu girmama na gaba. Mutumin da ya rena Allah ya rena manzon Allah, dama ai kowa zai rena. Saboda haka ƴan uwa, ba tsawaitawa za mu yi ba. Wannan takaitaccen raddi ne zuwa ga Dr. Jaki. Mu a halin mu, a ɗabi'ar mu, ba yadda za ka taɓa mana ɗan uwa, ko ya girme mu ko mun girme shi, in dai batijjani ne wallahi sai mun maka raddi. Ko yaro ne ko ɗalibi ne, in dai ka taɓa shi wallahi sai mun maka raddi. Shine tafiyar mu, kuma shine tafiya dan Allah. Allah ya datar da mu alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.